شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ɗora a wannan karatu na Aljami'u Sahih, wato Sahihul Bukhari, littafin Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama. Karatun da Dr. Ibrahim Adam Umar Disina yake gabatar da shi, amma saboda wasu zarufa a kwanakin nan muke gabatarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana taufiki, ya ƙara mana lafiya da zama lafiya baki ɗaya. A yau wunin Juma'a, 20 ga watan 11, wato hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wato tsakanin mu da sallar layya kusan kwana 20 ko 19. Sannan ya yi daidai da 8 ga watan 5, 2026 miladiya. Wannan kuma shine majalisi na 523. Muna roƙon Allah ya datar da mu. Muna cikin Kitabul Jihadi wasiyar har yanzu. A wancan karatun da ya gabata mun buɗe sabon babi, babu fadlin nafaqati fi sabilillah. Mun karanta hadisi ɗaya, sauran hadisi na biyun da ba mu karanta ba, wanda za mu tashi akan sa in Allah ya yarda. Babu fadlin nafaqati fi sabilillah, hadisi na biyu. Al-Imam al-Bukhari ya ce, haddathana Muhammad ibn Sinan قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال على المنبر فقال: إنما أخشى عليكم من بعدي ما يفتح عليكم من بركات الأرض. ثم ذكر زهرة الدنيا، فبدأ بإحداهما وثنى بالأخرى. فقام رجل فقال: يا رسول الله، أيأتي الخير بالشر؟ فسكت عنه النبي صلى الله عليه وسلم. قلنا: يوحى إليه. وسكت الناس كأن على رؤوسهم الطير. ثم إنه مسح عن وجهه الرحضاء فقال: أين السائل آنفا؟ أو خير هو؟ ثلاثا: إن الخير لا يأتي إلا بالخير، وإنه كلما ينبت الربيع ما يقتل حبطا أو يلم إلا آكلة الخضر، كلما أكلت حتى إذا امتلأت خاصرتاها استقبلت الشمس ففلطت وبالت ثم رتعت. وإن هذا المال خضرة حلوة، ونعم صاحب المسلم لمن أخذه بحقه فجعله في سبيل الله واليتامى والمساكين وابن السبيل، ومن لم يأخذه بحقه فهو كالآكل الذي لا يشبع ويكون عليه شهيدا يوم القيامة. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi daga malaminsa Muhammad ibn Sinan, shi kuma daga malaminsa Fulayh, wato Fulayh ibn Sulaiman, shi kuma daga malaminsa Hilal, wato Hilal ibn Abi Muawiya, shi kuma daga malaminsa Ata ibn Yasarin, shi kuma daga malaminsa Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ala al-minbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe akan mimbari. Wato in ka karanta isnadi ne malam, ka je zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam, musamman kuma a ce a cikin Sahih Bukhari kake, sai ka ji wani daɗi da farin ciki inda Ahlus sunna suke ɗauko addinin su. Su kawai kai tsaye ne, wane daga wane, wane daga wane, wane daga wane, kuma wane daga wane, duk nagartattun mutane, adalan mutane, kuma kowa almajirin kowa. Su ce maka manzon Allah ya ce, ka ɗauki addinin ka nan, ai wallahi hankalinka a kwance, ba ruwanka da mafarke mafarke da tatsuniyoyi. Kawai al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya miƙe akan minbari, fa qala, sai ya ce: inna ma akhsha alaikum min ba'di, iyaka abin da nake ji muku tsoro bayana, ma yuftahu alaikum, abin da za a buɗe muku, min barakatil ardi, daga albarkatun ƙasa, shi nake ji muku tsoro. Ba talauci nake ji muku tsoro ba, abin da za a buɗe muku na albarkar ƙasa shi nake ji. Thumma zakara zahratad duniya. Manzon Allah sai ya faɗi ƙawar duniya, irin adon da ke cikin duniya da yadda yake ɗaukan hankali. Fa ba da bi ihdahuma, manzon Allah ya fara bayanin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Wa sanna bil ukhra, sai ya biyanta da ɗayar abubuwa biyun nan. Abu na farko, albarkar ƙasa da za a buɗe wa mutane. Manzon Allah ya faɗe ta, ya bayanin ta. An gane ko? Sannan ya ambaci adon duniya kuma, ga albarkar da za a samu, ga kuma irin duniya yadda take da ɗaukar hankali, irin ƙawanta, adonta yadda yake ɗaukar hankalin ɗan adam. Manzon Allah ya yi bayanin ɗaya kafin ɗaya, amma duka manzon Allah ya yi bayanin su kenan. Lokacin da manzon Allah ya wannan bayani, fa qama rajulun fa qala, sai wani mutum ya miƙe ya ce: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, awa ya'ti alkhairu bi shar? Yanzu alheri zai kawo sharri? Albarkar duniya ba aka yi magana, albarkar ƙasa, albarkar ƙasa ba ake magana. Duk abinci a ina ake samo shi? A ƙasa. Duk wani arziki mafi yawa a ina ake samo shi? A ƙasa. To wannan alheri ne, kuma alheri ya kawo sharri? Me yasa kake ji mana tsoron za a buɗe mana albarkokin ƙasa bayan kuma alheri ne? Shin alheri zai kawo sharri? Shine abin da mutum yake mamaki. Fa sakata anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya shiru. Qulna, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu ya ce, sai muka ce: yuha ilaihi, wahayi ake masa. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka tambaye shi abin da bai sani ba sai ya shiru, sai Allah ya masa wahayi. Wa sakata nas, mutane suka shiru, ka anna ala ru'usihim at-tayra, kamar ka ce tsuntsu aka dora musu akai, kamar a dora maka tsuntsu ne akai a ce kar ka yadda ya tashi. Da Allah, wani irin shiru zaka yi? A dora maka tsuntsu akai a ce kar ka yadda ya tashi. Haka ake kwatanta ladabin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam gaban manzon Allah. Yadda ka san an dora musu tsuntsaye akai, an ce kuma kar kowa ya yadda ya yi motsin da tsuntsun nan bai tashi. Haka ake kwatanta nutsuwar sahabban Annabi alaihi salatu wassalam in suna gaban manzon Allah. Har manzon Allah yake cewa da a ce za ku zamo a hali ɗaya, halin da kuke zamowa in kuna wajena, da sai mala'iku ma sun zo suna gaishe ku. Saboda in ka zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana da imani, dole imanin ka zai karu, kana ganin girmansa. Kuma cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam ko wanda yake cewa ni ban ka tambaye ni in subanta maka yadda siffofin Annabi suke na halitta, ce wallahi ba zan iya ba, saboda kwarjini bana iya zuba masa ido. Haka Abu Ibn al-As yake cewa, ya ce in kace in subanta maka shi ba zan iya ba, saboda bana iya kallon sa. Ka san kana ganin girman mutum baka iya zura masa ido ai. Ko yaro ne ana masa faɗa ya tsaya ana kallon ka, sai ka ce kaga dan rashin kunya, Ana masa koyar zazzara ido na kallon mutane, saboda al'ada shine wanda kake ganin girman sa baka kura masa ido. Thumma innahu masaha an wajhi ruhaba. Sannan sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafe wani gumi an wajihi ga farin fuskarsa. Ka san idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana masa wahayi, Nana Aisha radiyallahu anha tace a lokacin tsananin sanyi ma sai ka ga manzo Allah yana gumi in ana masa wahayi. Abin da zai nuna maka cewa ba a samun ilimi da sauƙi, ba a samun ilimi da sauƙi. Allah yana da dama ya manzo Allah fiye da haka, ya masa abin da sauƙi fiye da haka, amma dan ya nuna cewa ilimi fa ba a samun sa da rahatul jasadi, kawai kana kwance, kawai dan ka dan malami ne sai ka zama malami, ai ba zai yiwu ba, dole sai ka tashi. Fa dan Allah ce aina sa'ilu anifan, ina mai tambayan nan yanzu? Awa khairun huwa, shin wannan dan alheri ne? Salafan, sau uku manzo Allah yana faɗa, awa khairun huwa, shi wannan abin da aka faɗa dan alheri ne? Innal khaira la ya'ti illa bil khairi, ya ce in dai alheri ne to ba zuwa sai da alheri. Amma ba maganan albarkatun ƙasan ake magana ba, ba shine sharrin ba. Albarkatun ƙasa su kadai ba za su zama sharri ba, amma yadda aka sarrafa su shine zai zama alheri ko ya zama sharri. Dukiya a gashin kanta ba za ta zama sharri ba, in ka neme ta ta halal ka tara ta, ba za ta zama ka sharri ba. Amma ya za ta zama sharri shine ka nemo ta ta hanyar haramu, ko kuma ka kashe ba wurin da Allah yake so ba, to nan da sharri. An gane ko? Wa innahu kullama yunbitu ar-rabi'u ma yaqtulu habatan aw yulum. Daga cikin abin da damana take tsirarwa akwai ma yaqtulu, abin da yake kisa, habatan, saboda tsananin cika ciki, aw yulimmu, ko ya kusan kashewa. Suka ce alhabatu intifakhul batni min al-akli, mutum ya ci abinci ya masa yawa dam cikinsa. Dabba takan ci abinci ya mata yawa har ta mutu, ya mata yawa. Ana nakaltowa dalilin rasuwar al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, Allah ya ji kansa da rama. An ce sababin rasuwarsa dabino. Yana karatu ne sai yana cin dabino, karatun sai ya ɗauke masa hankali har ya ci dabinon ya masa yawa, saboda yana ta ci baya tunowa ci yake yi, hankalinsa yana kan karatu. Aka ci ne masa sababi. Ko kai yanzu in ka sa wani abu a gabanka kana yi wanda ya ɗauki hankalinka kana cin abinci, to sai ka ci abincin da ya maka yawa. Dan hankalinka yanzu ba akan cin abincin yake ba, akan me yake? Musamman yanzu zamanin wayan nan, kana kallon wani bidiyo ya ɗauke maka hankali, ga abinci a gefe kana ci, sai ka ci abincin ya maka yawa, saboda baka kula da ma me ka ci yanzu, baka kula da ya cikin ka yake, kawai hankalinka yana kan kallon abin ne, shi kawai abinci kawai kana zubawa ne. To cikin abin da damana take tsirarwa akwai abin da yake kisa habatan, saboda tsananin cika ciki, aw yulimmu, ko ya kusan kisa, illa akilatal khadir, sai dai mai cin madaidaicin ɗanyen ciyawa, Kullama akalat, ita kan irin wannan dabbar duk abin da ta ci, hatta idan tala'at, har ta cika cikinta, ta cika khasirataha, kwiɓinta biyu. Alkhasira gefe da gefe na ciki shine ake cewa khasira, kwiɓi kenan. Istaqbalat shamsa, sai ta fuskanci rana. Fa falatat, ta yi bayan gida. Wa balat, ta yi fitsari. Thumma rata'at, sannan ta koma kiwonta. Wato cikin dabbobi da Allah Maɗaukakin sarki idan ya tsarar da ciyawa, ya tsarar da yabanya, akwai wanda za ta je ta cin abinci har ya fi ƙarfinta ta mutu. Akwai wanda za ta ce fi ƙarfinta har ta yi jinya kamar za ta mutu, amma ba ta mutu ba, saboda komai ci take yi, ta ci abin da ya dace, ta ci abin da bai dace ba. Amma akwai dabbar da za ta samu abincin madaidaici mai kyau, wanda abin ciyawar da ba mai illa ba, sannan ta ci daidai yadda ƙoshinta yake, ba ta wuce iyaka ba. Idan ta je ta sha rana, ta wartsake, ta yi bayan gida, ta yi fitsari, ba ta zubar da abincin ba, sai ta sake cin wani kuma. To irin wannan za ta zauna lafiya. Amma waccan da take cin over, to ba za ta zauna lafiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwatanta mana yadda rayuwarmu take a cikin wannan duniyar da dukiya. Idan har mutum bai tantance dukiyar nan wacce ya kamata ya ci ba, da halal da haram duk haɗowa yake yi, to yayi kama da waccan dabbar ta farko wanda ba ta tantance abinci mai kyau. Ita kowane ya mutsatsa kawai, ya mutsawa take, kowane irin abinci, har ta ci wanda zai kashe ta. To mutumin da yake halal haram, to yayi kama da wannan dabban ne. Amma wanda yake tantancewa me ya kamata na halal, to shi kuma ya kama da wannan dabbar ta biyu wanda ta zauna lafiya. An fahimta ko? Wannan misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwada mana. Wa inna hadha al-mala khadaratun hulwa. Annabi ya ce wannan dukiyar da kuke gani wani ɗanyen kaya ne, hulwa, mai zaƙi. Wa ni'ma sahibul muslim, ma dalla da ma'abucinsa musulmi, liman akhadahu, ga wanda ya ɗauki wannan dukiyar, bi haqqihi, da haƙƙinsa, faja'alahu fi sabilillah, ya sanya shi a hanyar Allah. Akhadahu bi haqqihi, ya nemo ta hanyar halal, bai yi irin abin da waccan dabba take yi ba, a ta hanyar halal yake samowa, kuma idan ya samo ya sa a hanyar da Allah ya daidaita. Ya sanya fi sabilillahi, a hanyar Allah, jihadi. Wani ya tama ya ci da marayu, wal masakin, da miskinai, wabni sabili, da matafiya da guzurin su yanke. Wa man lam ya'khudhu bi haqqihi, amma wanda bai ɗauki wannan dukiyar da haƙƙinta ba, fa huwa kal akili, kamar mutumin da yake ci ne, alladhi la yashba'u, wanda baya koshi, ya ci ya ci ba zai koshi ba. Mutumin da Allah madaukakin sarki ya sa da ya tashi neman dukiya ya nema ta hanyar halal, kuma ya kashe ta hanyar da Allah yake so, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce madalla da wannan. Mahallu shahid na wannan hadisin fa shine ne faja'alahu fi sabilillahi, domin muna magana ne akan fadlun nafaqati fi sabilillahi, falalar ciyarwa a hanyar Allah. Sabilillahi a nan yana nufin jihadi kamar yadda ya gabata. Amma wanda bai nemi dukiyar ta hanyar halal ba, ya nema ta hanyar haramu, kuma bai kashe ta ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki yake so ba, kamar mutum ne yayi ta ci, yayi ta ci, baya koshe, wa yakunu alaihi shahidan yawmal qiyamati, kuma ranar alkiyama ya zama shaida a kansa. Wannan hadisin yana nuna mana cewa Neman dukiya abu ne mai kyau in an nema ta hanyar halal. Tara dukiya in dai ta hanyar halal ne abu ne mai kyau. In dai ta hanyar halal ne tarawan abu ne mai kyau, amma ya zama in ka tara kuma to kai aikin Allah da ita. Amma in ka tara ko ta hanyar halal ne sai ka ƙi yin aikin Allah Maɗaukakin sarki da ita, to har yanzu akwai sauran rina a dawa, akwai sauran rina a kaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mukthiruna humul muqilluna yawm al-qiyama. Masu yawan dukiya su ne masu ƙarancin daraja ranar alkiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa qalilun ma hum. Sai mutumin da ya ciyar saboda Allah, dama da hagu, hagun da dama, gabar da yamma, kudu da arewa. Annabi ya ce wa qalilun ma hum, amma kuma kaɗan ne daga cikinsu suke yi. Kaga idan ka tara dukiya a duniyan nan amma baka yi aikin Allah da ita ba, to aikin duniya zaka da ita. In shi ko aikin duniya iya amfaninsa duniya ne. Ka gina gidaje manya-manya na gani na faɗa, a ce babu ya kai gida a garin. Ka hau mota manya-manya, a ce ba ya kai mota a garin. Ka auro Larabawa, a ce ba mai mata kamar naka a garin. Ka sai private jet, a ce kai kaɗai ne mai jirgi a garin. Ba shi kenan ba daɗin? Akwai wani saura? Ka ci duk abin da kake so, ka sha duk abin da kake so, ka kwanta a duk abin da kake so ka kwanta. Kana mutuwa amfanin su duk ya ƙare. Wala duk ya ƙare amfanin. In ka shekara kana hawa private jet, kana yawon duniya, kana shaƙatawa, amma yawon shaƙatawa kake kawai kake zuwa, ba ibada ba. Kana mutuwa duk wannan sintirin da kai ba zai maka amfani a lahira ba. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka arzuta mu da dukiyar da za ta zama mai amfani gare mu da musulunci. Shine mahallu shahid kamar yadda muka faɗa, al-Imam al-Bukhari mahallu shahid ɗinsa a wajen faja'alahu fi sabilillah. Babu fadli man jahaza ghaziyan aw khalafahu bi khairi. Babun falalar mutumin da ya shirya mayaki lokacin da zai tafi, abin da ba shi da shi ka samar masa, abin da ba shi da shi ka ba shi, shirin da bai yi ba kai masa na tafiya. Aw khalafahu bi khairin, ko kuma ya tsaya masa a bayansa da alheri. Me ma'anan ya tsaya masa? Da ya tafi ya bar iyalansa kuma ya ɗauki nauyin iyalan, shine khalafahu bi khair. Wancan da zai tafi ya shirya shi, duk abin da yake buƙata na makami da abin hawa ya bashi. Wannan kuma da ya tafi yaƙin akwai iyalansa ai, to ɗawainiyar iyalansa fa, shi kuma wannan sai ya tsaya yake ci da iyalan. Al-Imam Bukhari a cikin wannan babi zai gaya mana falalan wannan ayyuka guda biyu. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا الحسين قال حدثني يحيى قال حدثني أبو سلمة قال حدثني بسر بن سعيد قال حدثني زيد بن خالد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في سبيل الله بخير فقد غزا. حديث أبو معمر daga Abdul Warith, shi kuma daga Hussein ibn Zakwan ba, ya ce haddathani Yahya ibn Kathir daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, ya ce haddathani Busr ibn Sa'id. Busr dan Sa'id ya gaya mini cewa Zaid ibn Khalid Ya gaya masa hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah ya ce, man jahaza ghaziyan fi sabilillah, duk wanda ya shirya mayaƙi saboda Allah, faqad ghaza, to shi ma ya je yaƙi, shi ma falalar zuwa yaƙin za a bashi. Shi bai je yaƙin ba, amma ya shirya mai tafiya. Mai tafiyan nan in ba a shirya shi ba zai je? In ya je ma ba yaƙi ya je ba. Haka sai an shirya shi ya je. Wa man khalafa ghaziyan, wanda ya tsaya akan iyalan mayaƙi fi sabilillah, yaƙin kuma saboda Allah, bi khairin, da alheri, faqad ghaza, to shi ma ya je yaƙi. Wannan bai falala ba? Abinda wanda ya je yaƙin ya samu, shi ma zai samu. Falalar jihadi ko sananniya ce, al-Imam Bukhari yayi ta magana akai a baya. To ka tuno falalolin jihadin nan da aka faɗa, falalolin tafiya yaƙi saboda Allah. Wanda ya shirya mayaƙin shi ma zai samu, wanda ya tsaya wa iyalansa bayan ya tafi shi ma zai samu wannan ladan. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن إسحاق بن عبد الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يدخل بيتا بالمدينة غير بيت أم سليم إلا على أزواجه، فقيل له فقال: إني أرحمها، قتل أخوها معي. حديث الإمام البخاري ya ruwaito shi daga malaminsa Musa ibn Ismail At-Tabuzaki, daga Hammam ibn Yahya, daga Ishaq ibn Abdullah, wato Ishaq ibn Abi Talha, an Anas, daga Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce lam yakun yadkhulu baitan bil Madinati ghayra baiti Ummi Sulaim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah lam yakun yadkhulu baitan bil Madinati, baya shiga wani gida a Madina, ghayra baiti Ummi Sulaimin, in ba gidan Ummu Sulaimin ba, illa ala azwajihi, sai dai in zai shiga gidan matansa. Faqila lahu, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato aka ce da shi me yasa yake yawan shiga gidan Ummu Sulaimin? Faqala, sai ce, inni arhamuha, ya ce saboda ina jin tausayinta ne. Qutila akhuha ma'i, saboda an kashe dan uwanta tare da ni, yasa nake jin tausayinta. Manzo Allah kun san yana da tausayi ko? Allah ya sabanta shi da tausayi, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Annabi mai tausayi ne. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce abin da yasa nake yawan shiga gidanta saboda tausayinta da nake ji, saboda an kashe dan uwanta muna tare da ni. Wannan dan uwan nata Haram bin Milhan, Ummu Sulaim binti Milhan, akwai Ummu Haram binti Milhan yar uwarta, shi kuma wannan Haram bin Milhan shine dan uwan Ummu Sulaim da Ummu Haram. An kashe shi a wani yaƙi da ake ce da shi Bi'ir Ma'una, a wannan yaƙin aka kashe shi. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai halarci wannan yaƙin ba kuma. Shi yasa malamai suka ce to manzo Allah me yake nufi da cewa kutila akhuha ma'i, an kashe dan uwanta tare da ni, alhali shi manzon Allah bai je yaƙin ba, turawa yayi. Suka ce abin da yake nufi an kashe mata dan uwanta yana tare da ni wajen wato mubaya'a gare ni da biyayya gare ni, a ƙarƙashi na ya miƙa mun wuya lokacin da aka ce shi.
Kuma ga shi ne namiji, ita mace, ko su mata, wannan yasa nake tausayin ta. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wani hadisi an dan Malik ya ce manzo Allah baya shiga gidan wani gida a Madina sai gidan Ummu Sulaim. Gashi ko ya tabbata a cikin Bukhari din manzo Allah yana zuwa gidan Ummu Haram, amma a nan Anas dan Malik sai ce baya shiga gidan kowa sai gidan Ummu Sulaim, sai dai gidan matansa kuma, amma gidan sauran mutane baya shiga. To me yasa yana shiga gidan Ummu Haram amma Anas yake cewa baya shiga gida in ba gidan Ummu Sulaim ba? Wasu suka ce a abin da ake nufi ya fi yawan shiga gidan Ummu Sulaim akan Ummu Haram. An yi maganganu da yawa, amma al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ya ce kar ku wahalar da kanku. Ummu Sulaim yar uwar Ummu Haram ne, kuma gidansu ɗaya. An fahimci abin ko? Gidansu ɗaya da Ummu Sulaim da Ummu Haram, dama ya da kanwa ce, to gidan nasu ɗaya ne. Shi yasa idan aka ce baya shiga gida sai gidan Ummu Sulaim, to abin mamaki ne an ce na shiga gidan Ummu Haram, tunda gidan ɗaya ne. A gidan ɗaya ne. An fahimta ko? Wasu suka ce an faɗi haka ne saboda shi ɗan uwan Ummu Sulaim ɗin shaƙiƙinta ne, ita kuma Ummu Haram ba shaƙiƙinta ba. Ibn Hajar ya ce duk wannan ma bata taso ba, tunda dai gidan ɗaya ne. Yanzu akan Ummu Sulaim aka tambaya, da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an kashe ɗan uwanta tare da ni. Da Ummu Haram ma aka faɗa zai faɗa haka kenan, tunda duk matsayin su ɗaya. Ya gabata ba sau ɗaya ba akan maganar mai da martani akan ɗan bid'a da suke ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aibata sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ba su sani ba har tsallaka kan manzon Allah din, akan manzon Allah yana shiga gidan Ummu Haram ko Ummu Sulaim. Idan mutum mai hankali ne, in mai hankali ne, in ka san mutum mutumin kirki ne, wallahi in aka ce maka ya je gidan wata mata, tunda ka san mutumin kirki ne kuma kana ganin darajarsa da girmansa, asali ba za ka kawo mummuna abu a zuciyarka ba. In ka ga mutum ya kawo abu mummuna a zuciyarsa, dama shi mutumin banza ne, ko baya ganin darajar wannan mutum. Amma yaushe mai hankali za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan wata mata a Madina har kai tsammanin wani abun banza? Annabin? Allah ya sauwaka. A ce baka san komai ba dangane da menene alakar Ummu Haram da Ummu Sulaim, haka kawai ka karanta, ga ana karanta hadisi aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gidan Ummu Haram, kawai in dai kai mutumin kirki ne ya kamata ka yi zaton kirki ne kawai. Amma Allah madaukakin sarki ya riga ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin za ka karyata hadisin, kai kana ganin cewa wai kana so ka tsarkake annabi ne, to dagwalo dagwalo za ka yi, domin yana hukunta sai ka karyata sahabban. Shi ko sahabban manzon Allah wajen sa mutanen kirki ne, shi ya musu tarbiyya. Yanzu duk tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabban nan, amma sai bayan ya tafi, wal iyadu billah, sai bayan ya tafi su kirkiro wata mummunan magana su ce yana yi. Dan Allah, tarbiyyar ta yi? Ta yi ba. Kaga zagin manzon Allah ne kenan. Yasa duk inda kai maganar mutumin nan da aka daure shi, ba yadda za ka fitar da shi daga zagin Annabi. Ina da mutumin nan na Kano da aka daure, ai yana daga cikin hadisin da ya riƙe ya tai ita bambami akai.
Ya zagi wanda ya ga dama, ya aibata wanda ya ga dama. Shi wai mutumin kirki ne, ya zo wai zai tantance hadisan Annabi. Duk aikin da malaman hadisi suka na bayan nan duk ba su iya ba, shine ya iya, shine gwani. Wallahi in dai mutum yana hari, yana kai hari wa sunnonin Annabi alaihi salatu wasalam, duk bala'in da ya gani a duniyar nan kaɗan ne, wallahi kaɗan ne. Allah ka tsare mana imaninmu. Babu tahannutsi inda alqital, babin da zai magana akan sanya turare lokacin yaƙi. Kai, Imam Bukhari akwai fikihu. Me ya kawo maganar turare kuma za ta fi yaƙi? Dan Allah, a ce za a je yaƙi aka ka ɗauko turare, sai a ce me? Sai an yi wannan da gaske yake kuwa? Me ya haɗa mai yaƙi da ko ya mutu ko ya rai? Me ya haɗa shi da turare? Amma in ka fahimci fiƙihun sai ka gane abin mai sauƙi ne. Idan za su tafi yaƙi, ba ana so mamaci idan ya mutu za a yi masa likkafani, a sa shi a rami, a sa masa turare ba? To sai su sa wa kansu turare, saboda in sun mutu ma kawai shikenan, ba matsala. Saboda haka shi mai tafiya yaƙi dama ko ya mutu ne ko ya rayu. Da haka tun kafin ya tafi ya sa turarensa, in ta kama ya tafi ma ya tafi da turarensa. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا ابن عون عن موسى بن أنس قال: وذكر يوم اليمامة قال: أتى أنس ثابت بن قيس وقد حصر عن فخذيه وهو يتحنط، فقال: يا عم، ما يحبسك ألا تجي؟ قال: الآن يا ابن أخي. وجعل يتحنط، يعني من الحنوط. ثم جاء فجلس، فذكر في الحديث انكشافا من الناس، فقال: هكذا عن وجوهنا حتى نضارب القوم، ما هكذا كنا نفعل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، بئس ما عودتم أقرانكم. رواه حماد عن ثابت عن أنس. حديث عبد الله ابن عبد الوهاب daga Khalid ibn al-Harith, shi kuma daga Ibn Aun, wato Abdullahi ibn Aun, daga Musa ibn Anas qala, ya ce wa zakara yawmal yamamati, ya ambaci yawmal yamama, ranar da aka yi yaƙin Yamama, wato yaƙin da aka yi lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da Musailamatul Kadhdhab, shine a gazwatul Yamama kenan. Ƙalubale mai girma da musulmai suka haɗu da shi. Musailama ya da'awar annabtaka tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na dare, amma al'amarinsa ya yi ƙarfi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna Abubakar radiyallahu ta'ala ya shirin yaƙi yaƙi shi, an sha wahala, amma dai an yi nasara. Saboda danginsa sun tsaya masa, suka ce ai makareci daga kabilarsu ya fi mai gaskiyar kabilar da ba tasu ba. Tsabar me? Kabilanci. Ka san kabilanci haka yake. Wallahi malam, rushe addini yake gaba ɗaya. Daga masu da'awar kabilancin nan na Hausawa da Fulani ba, ai zai kai su zuwa kafirci ne. Allah zai kai zuwa kafirci. Duk wanda bai bari ba sai kai zuwa kafirci. Dan sai ka zo ba ruwanka da addini, kawai kabilarka. Yasa manzo Allah ya hana.
Alqur'ani ya kore, ya ce yan uwantaka ta addini ne kawai, innamal mu'minuna ikhwatun. Da haka mutanen Musailama suka ce kazzabu Yamama khairun min sadiqi Mudar. Suka ce ai maƙaryacin ƙabilarsu ya fi mai gaskiyar ƙabilar Mudar. Suna nufin ƙabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maƙaryacinsu ya fi mai gaskiyar wancan ƙabilar. An sha wahala amma an yi nasara. Musa ibn Anas ne yake ambata, ya ambaci yawmul Yamama. Qala, sai ce ata Anasun Thabit ibn Qais. Shi dai Musa ibn Anas baya nan aka yi wannan yaki. Baya nan aka yi me? Aka yi yaki, amma an ba shi labari ne. Anas ɗan Malik ya je wajen Thabit ibn Qais, Thabit ibn Qais ibn Shammas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya masa albishir da aljanna. Shi ne mutumin da yake da babban sauti. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Thabit ibn Qais ibn Shammas ya zauna a gida, ba abin da yake sai kuka. Manzo Allah kwana biyu bai gan shi ba, ya ce ina labarin Thabit ne? Aka binciko labarin sa, ya ce ai ayan nan da ta sauka aka ce kar ku riga ɗaga sautin ku fiye da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ni ne mai babban sauti. Da aka ce aiki ya rushe, na wani ya rushe, dan haka da ni yaki. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da fa Thabit yake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ce ba shi ba ne, ku gaya masa innahu min ahli aljanna, dan aljanna ne shi. Nace wallahi gari da ya kukan ma, ko ba haka ba? Inda za ka yi kukan a ayyana ka, ai da ka huta ko? Kun san Ahlus sunna saboda bibiyan su da nassi. Kai, Allah ka ƙara mana son sunnar Annabi. Ahlus sunna saboda bibiyar su da tsayawar su inda aka ce a tsaya, za su ce duk sahabbai yan aljanna ne, duk sahabbai yan aljanna ne, amma ba sa ware ɗaya daga ciki da sunansa su ce wane ɗan aljanna ne, sai in annabin ya ware shi ya ce wane da sunansa ɗan aljanna ne, saboda nassin yadda ya yi haka suke. Idan za a faɗi sahabi da falalarsa, sai a ce wane sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san ku sahabbai duk yan aljanna ne, amma ba za a ce shi wanan ɗan aljanna ba ne, saboda nassin bai ce haka ba. Kun fahimci abin kuwa? To Anas ɗin Malik ya je wajen Thabit ibn Qais, wa qad hasara an fakhidaihi, ya yaye cinyoyinsa, ma'ana lokacin tufafin da ya sa cinyarsa a buɗe take. Yasa wasu malamai suka kafa hujja da wannan akan cewa al-fakhidhu laysa bi aurati, cinya ba al'aura ba ne. Da al'aura ce da ba za a samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna bari har wani ya gani ba. Wasu suka ce aura ce amma ghairu mughallaza, al'aura ce amma ba wanda aka yi tsanani a kanta ba, dan ka bari an gani ba laifi ba ne. Wa huwa yatahannatu, ya kwaye cinyarsa lokacin, wa huwa yatahannatu kuma lokacin yana sa turare. Fa qala ya am, ya ce ya kai baffana, ba wai baffansa ne na dangantaka ba, a baffansa ne na girma. Larabawa idan mutum ya girme ka, kana so ka yi magana da shi ba ka son faɗin sunan, sai ka ce ya am. Kamar mu ne yanzu ka ce baba ko, in ka ga mutum babba ne kana so ka yi magana da shi ka ce baba, da Allah baba ji mana, babanka ne, ba ku da dangi ma la Allah kwata kwata na kusa, Amma sai ka ce baba. To haka Larabawa suka ce am, ya bafana. Ma ya habisuka alla taji'a, mai ya riƙe ka baka zo ba? Ya kamata a ce ka je yaƙin nan. Qala al'an, ya ce yanzu kuwa, yanzu kuwa, yabna akhi, ya kai dan dan uwana. Haka su kuma suke faɗa. Idan na sama ne zai magana da na ƙasa kuma sai ce yabna akhi, ya dan dan uwana. Kamar da yadda muke cewa kai ɗana ko mun za ka yi magana da na ƙasa ka ce ɗana zo mana. In ka girma mutum kaga ya kai me, ya kai ɗan. Wani lokacin kana ganin sa baka gama ganin sa ba sosai, baka ga fuskar sa ba, ka ɗauka ɗan ne, kace gai ɗana zo mana, eh jiyo kace ashe ba ɗana ba ne, babban ƙarami ne. Muna tafiya da yarinya ta a mota, yar kankanuwa, ya shekara 4, sai ta ga wani irin wadan nan ga kuma gemu, ba ta taba gani ba. Har mu wuce ta ce, a abba, ga wani baba, ga wani baba ƙarami. Wallahi ga ta ce baba kuma ƙarami. Saboda tunda ta ga gemun da ta san me baba ne, amma kuma ƙarami ne. Waja'ala yatahannaqu, sai ya fara sa turare, ya'ani min alhanuqi, kalmar daga alhanut turare ne, kar ka ɗauka wata kalma ce ta daban, a'a kalmar da turaren ce. Thumma ja'a fajalas, sannan sai ya zo ya shiga sahu, shine ma'anar fajalasa, ai fajalasa fi saf, ya daidaita a sahu, ba zama na abin nan ba, ya jera sahu. Fa zakara fil hadisi, to a cikin hadisin ya ambaci inkishafan minan nas, tarwatsewar mutane da suka yi. Mutane sun sha wahala, sun fara guduwa. Inkishaf ay inhizam. Faqala, sai Thabit ibn Qais ya ce, hakaza an wujuhina, ai ta nan, an wujuhina, ta ɓangaren fiskar mu, wato ku ba mu wuri ta nan fiskar mu fara, haka yake nufi. Ai ifsahu, ku buɗa, kamar ana yi ne sai ka ce kai ku bani wuri ta nan, ku bani wuri ta nan, hatta nudarib alqawm, har sai mu yaƙi waɗannan mutanen, mu bige su da makami. Ma haka za kunna naf'alu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu ba haka muke yi ba a lokacin manzon Allah. Yanda na ga kuna guduwan nan, kuna tarwatse wannan, mu ba haka muke a lokacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bi'sa ma awwattum aqranakum, ya ce tir da abin da kuka sabar wa tsarekunku, abokan faɗanku, tsarekunku, kun sabar musu kuna guduwa, wannan tir da abin da kuka yi, mu ba haka muke a lokacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In ka saba gudu wa mutum, to a kowane lokaci sai raina ka. Inda ka saba masa da gudu, to shikenan ya raina ka. Duk inda ya ganka ko baka yi masa laifin ma sai ce bai maka hukunci, dan ya san ƙarshe me zaka yi, guduwa zaka yi, yafi ƙarfin ka. Mahallu shahid dai shine wa huwa yata hannaqu, yana sanya turare. Rawahu Hammadun an Thabitin an Anas. Babu fadl tali'a, babun da zai magana akan falalar leƙen asiri, ka leƙo me ake ciki ne a wancan ɓangaren abokan faɗa, waɗancan wanda ake yaƙi da su ɗin wani hali suke ciki, shin yana da falala ko ba shi da falala? Shine Imam Bukhari kulla babi, ya ce babu fadlil tali'a, falala, wato dan ka tabbatar da akwai falala kawai. Ka san yaƙi ɗan dabara ne, dole sai da me? Sai da leƙowa asiri. Yanda ka ga dabaru da 'yan siyasa suke yi, haka ake yi a yaƙi. A tura wancan can, Ya je ya gano me ake ciki. Bambancin kawai wannan kayan Allah ya, wannan kuma kayan me? Kayan duniya ne da son mulki kawai shike. Tunda kaga har an ba da dama ai kaɗan yi ƙarya saboda a samu mafita. Alharbu khud'a, haka Larabawa suke cewa, yaƙi ɗan yaudara ne, sai da dabaru. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن جابر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يأتيني بخبر القوم يوم الأحزاب؟ قال الزبير: أنا. ثم قال: من يأتيني بخبر القوم؟ قال الزبير: أنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لكل نبي حواريا وحواري الزبير. حديث أبو نعيم الفضل ابن دكين daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, daga Muhammad ibn al-Munkadir, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda. Qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce: man ya'tini bi khabaril qawmi, wai wa zai mun domin da labarin waɗannan mutanen ne yawmal Ahzab? Wannan abin ya faru ranar ghazwatul Ahzab, ranar da aka yi yaƙin Ahzab, yaƙin Khandaq. Kun san yaƙi ne da Ƙuraishawa suka yi taron dangi, ina nufin kafaran Ƙuraishawa suka taho da nufin murƙushe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a garin Madina. Musiba daga waje kazam, sai aka ji labarin wata musibar daga cikin gida. Aka ce ai aiki ya ɓaci, Banu Ƙuraiza sun warware alkawari, an yarjejeniyar zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Banu Ƙuraiza, ba yaƙi, an ƙulla ma amana, idan wasu za su yaƙe su ma za su taimake su, su ma waɗannan in za a yaƙe su za su taimaki waɗancan. Kazam sai aka ji labarin cewa Banu Quraiza sun warware alkawarin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun haɗa kai da waɗannan mushrikai za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan da bala'in na waje ne fa ana ƙoƙarin a tare shi, ai ƙaton rami ta inda ba su shigo ba, to yanzu ga wani bala'in ta jina a cikin gida, ana fama da waje ga da cikin gida. Kamar ku faɗa abokinka ne, amininka a waje, ranka ya ɓaci ka tafi gida ku faɗa da matarka kuma a gidan, ina zai fi sauƙi ne? Na wajen ko? Ko ce na waje. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa sai ya ce to waye zai zo mana labarin mutanen nan? Wato alqawm ana nufin Banu Quraiza. Wa zai kawo mana labarin Banu Quraiza? A ji a bincika shin da gaske ne sun warware alƙawari ko ba su warware ba. Qala Zubair, Az-Zubair ibn Awwam sai ya ce ana, ya ce ni ne manzon Allah, ni zan je in kawo labarin su. Mutanen da aka ce sun warware alƙawari kuma aka ce wa zai je je, kaga in har sun warware alƙawarin nan, in ka je fa kai ne gawar fari. Amma Zubairu ya ce ni zan je. Thumma qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ya'tini bi khabar alqaumi, wa zai zo min da labarin waɗannan mutane? Qala Zubair, Az-Zubair ibn al-Awwam qala ana, ya ce ni ne. Da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san Zubairu ya je ba. Ko san me yasa? Saboda idan ana yaƙi ai baka saurin tura gwaraze waɗanda suke da daraja da girma, aka san cewa in an kashe ɗaya daga cikinsu ana ganin an muku illa. Gara a samu wani Wanda ba shi da fawa sosai, ba a san shi sosai ba, wanda ya an kashe shi ba za a ce an kashe wani, amma a ce an kashe musu wani babba a cikinsu, ba akwai matsala. Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake maimaita Zubairin da ya riga kowa cewa ana. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce inna li kulli nabiyyin hawariyyin, kowane annabi yana da keɓantaccen mataimaki, special advisor kenan ko assistant. Wa hawariyyar Zubair, annabi ya ce keɓantaccen mataimaki na shine Zubair ibn al-Awwam, saboda wannan sadaukarwa da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sahabbai mataimakansa ne, amma abinda Zubairu ya yi a wannan wurin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa wannan gudunmawa, ya masa wannan tagomashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shi a matsayin keɓantaccen masoyi, mataimaki. Amma duk sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mataimaka ne na musamman wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan har sai na a abin nan annabi Isa alaihi salam yana da hawariyawa ba ɗaya ba, ka san manzo Allah ba zai zama hawariyarsa ɗaya ba ne. Idh qala Isa ibn Maryama, na'am, farkon ayar, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Kaga hawariyun da yawa ne, da haka manzo Allah da hawariyawa, amma a wannan gurin shine mataimaki na musamman da manzon Allah ya bashi a wannan gabar. Kun fahimta ko? Amma sauran sahabban manzon Allah ba duk mataimaka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na musamman. Ku duba irin wannan sadaukarwa, amma wani kuma sai zo yana zagin Zubair ibn al-Awwam ya ce shi ba mutumin kirki ba ne, wai saboda ya shiga cikin rundunar na Aisha radiyallahu anha lokacin da aka samu saɓani da Sayyidina Ali da Nana Aisha, to yana cikin rundunar na Aisha, wannan shine laifinsa. Gaba ɗaya aka fitar da shi daga musulunci, aka ce mutumin banza ne. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Allah ka ƙara wa sahabban annabi daraja da rahama, Allah ka ƙara musu yarda. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu iko da kyawawan ɗabi'unsu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.